بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن بإحسان والاه إلى يوم الدين، وبعد. وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد، ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ويؤتون صحائفهم بأعمالهم، ومن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا، ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا. وأن الصراط حق يجوزه العباد بقدر أعمالهم، وناجون متفاوتون في سرعة النجاة عليه من نار جهنم، وقوم أوبقتهم فيها أعمالهم. والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترده أمته لا يزمأ من شرب منه ويزاد عنه من بدل وغير. وأن الإيمان قول باللسان وإخلاص بالقلب وعمل بالجوارح يزيد بزيادة الأعمال وينقص بنقصها. تجد أن الإيمان دم sabuwar aƙida ce. Wato almawazin, ya ƙudurce wato a cikin zuciyarsa ya imani cewa za a ajiye mawazin, jam'i ne na mizan, almizanu ma'auni, liwazni amalil ibadi, saboda ai auna ayyukan bayi. A karatunmu kusan dukka ma karatun yake, karatun da aka yi na cikin guniya duk an zo kan waɗannan wato abubba guda 77, muna cikin su ne ma yanzu ai, waɗanda ya wajaba a ƙuduri game da imani, wanda annabi ce bid'un wa sab'una ko sab'un wa sab'una, kamar da aka ruwayin shu'uba. To shi almizan, kamar da na faɗa a can, ba laifi mu bitarsa, ɗaya ne daga cikin wato abubuwa guda uku da saɓani kan kama a kansu. Akwai hisabi, akwai mizani, akwai siraɗi. To duk ga sunan zai kawo wajabcin ƙudiri samuwar ma'auni. Ahlus sunna wal jama'a suna kan cewa ma'auni da ake faɗa a nan da mawazinu da mizanu duka ma'anarsu ɗaya, ba muta'addidi ba ne. Wannan shine mafi yawan abin da ake cewa jumhur, ittifaqul jamhur akan cewa mawazinu su ne mizan, mizanu shine mawazin. Amma wato ƙilla daga malamai suna cewa a'a, wana za'u almawazin alqist li yawmil qiyamati, mawazinun nan jam'i ne mai ma'anar jam'i, kowace al'umma da mizaninta, to shi za a yi mata abu. Da haka Allah ya jam'in mawazinu, ya ce za a aji ma'aunai, ba wai guda ɗaya ba ne. Saɓani na ɗaya kenan, abin da ƙilla suke cewa. Saɓani na biyu, shin layi za a bi kowa a yi masa nasa, ko kuwa kowace al'umma za a zama ana waccan al'umma, ana waccan, ana waccan? Wannan ya biyo bayan masu cewa ɗaya ne. Sannan kuma kowace al'umma masu cewa ɗaya ne ko cewa da yawa ne? In ɗaya ne kenan kowace al'umma za a yi mata, sai an gama wata tattaho, sai an gama ta taho har a gama. To wannan na ɗaya kenan. In an ɗauka guda ɗaya ne, an ɗauka biyu ne, a da yawa ne, kowace da nata, To za a yi lokaci ɗaya ne a kowace ana mata nata a lokacin. Sannan kuma a cikin su al'ummar, sawa'un layi za a bi, sawa'un gaba ɗaya za a yi bi da bi ne, a fara da Annabi Adamu, sannan Annabi Shitu, sannan a tau har kan ɗan autan jikansa, ko kuwa kowace al'umma gaba ɗaya a ma'aunin lokaci ɗaya za a kifa ayyukan, to ya za a tantance? To waɗannan abubuwa malamai sun yi saɓani da yawa a kai. Al'amarin da ya jawo masu Mu'tazila suka kore mizanin gaba ɗaya, saboda irin waɗannan ittirabat da suka ce suna nuna mizanin nan ba wani abu ne na ma'ana, ba ma wani ma'auni ba ne za a aji, ma'anarsa kawai tantance aikin kirki da ba na kirki ba. Dalilinsu na ɗaya. Dalilinsu na biyu, mizani, hisabi, siraɗi, waɗannan abubuwan guda uku, in ji Mu'tazila, duk wanda ya rigayi wani ya rushe biyu. In aka haura siraɗi shi kenan, wanda ya haura siraɗi ya zama ɗan aljanna, wani abu za a yi in siraɗi ne a farko. Idan mizani ne aka gwada ka ci jarabawa, ba buƙatar ka kuma hawa siraɗi, ka ci jarabawa. To shi me hisabi kuma me mizani? Dukkan su gwaji ne. In aka yi hisabi ka ci, ba ma'anar a yi ma mizani. In aka yi mizani ka ci ko ka faɗi, ba ma'anar hisabi. In ka tsallaka siraɗi, babu ma'anar mizani, ba ma'anar hisabi. Saka suka ce duk waɗannan abubuwa ma ma'anawiyati ne. Shi siraɗi ma suka ce babu shi gaba ɗaya. Mizani kuma wani abu ne na ma'ana, ba a aikace ke ba. Kuma inda rigimar take, duk da kun gani nake ɗauko muku maganganun Mu'tazila ma ba ku san su ba, ta yadda da an ce Mu'tazili gani ga gama na kafiri ne. Shi ko Mu'tazili gani yake shi yake kan fahimta ta addini lafiyayya. Har yanzu a wajen Suriya, wajen Labanan akwai su, akwai Mu'tazila har yau, har gobe. Allah ne dai ya dakushi karɓar su don fitinar ta ragu. Amma wato suna da hujjoji masu inda za su shigo irin Afirka nan da ake yayin sababbin abubuwa, kwasar jama'a za su. Allah, kwasar jama'a za su. Saboda kaga da yanzu abin da suke faɗa daga irin hujjarsu, akwai ayar take nuna sadda aka baka takardarka, to magana ta ƙare, ba ma za ka karɓi takardar ba sai bayan hisabi dama. Amma manu ce kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabi inni zanantu anni, to kaga mulakin an yi kenan. Dama ni na zaci zan haɗu da wannan hisabi da aka yi. Wa huwa fi ishatin radiya, magana ta ƙare, ba wani abu sai ishatun radiya. Daga karɓar kitabahu bi yaminihi fa huwa fi ishatin radiya. Suka ce to wannan tana nuna hisabi bayan zai, wato karɓar takarda zai zo bayan hisabi. Wata ta ce amma manuce kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To suka ce idan kun ɗauka hisabi wani abu ne aikace za a yi, ba ma'ana ba ce, yaya a can yake murna daga bashi takarda, inda wani abu a gaba zai jira sai an gama. Amma man ce kitabu biya mini fa qul ha umu qra'u kitabi inni zanantu anni mulaqi hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya qudufuha daniya, komai ya kare, babu wata wala sai aljanna kawai daga karɓar littafi. To kuma ga tana cewa man ce kitabu biya mini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ba a yi hisabin ba Masar da za a ba. Yace muna gaya muku fahimta wani abu ne na ma'ana, ba yadda ku kuke ɗauka ba. Idan kun ce ko ba haka ba, ya za ku yi da ayat take nuna shi wannan littafi da ake faɗa ma za a bayar, manu ta kitabu bi yaminihi, shi gaba ma a je filin alkiyama za a ba mutum.
Kafin a ji filin alƙiyama ne. Sun kafa hujja da wani hadisi, duk da malamai suna cewa hadisin bai inganta ba mu a gumu. Sababin saukar faɗin Allah kullu insanin ko kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu. Alzamnahu da'irahu fi unuqihi, wata riwaya ta ce mala'iku za su zo ce da mutum rubuta ayyukanka. Zai ce ba shi da abin rubutu, tawada kenan da takarda, za su ce ka dangwali yawu da yatsanka ka yage likafani kai. Zai ce bai iya rubutu ba, ce ka rubuta, hannunka zai rubutu yau. Ko ya iya ko bai iya ba sai kama yi, kuma duk abin da ya za a zo mai da shi. Wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Duk abin da ya ba zai manta ba, kamar yanzu yayi abin zai gan shi. Wata riwaya ta ce zai dinga rubuta alheri ne, sai tsiyar ta dinga, sai sharrin ya dinga fitowa ƙasa. Shi zai ki rubuta sharrin, amma kuma sai amli muqabil qudra ta rubuta sharrin, sai a ce to juya baya ka gani, sai ga abin da bai rubuta ba duk gashi. Wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Sai a naɗi, sai a rataya mai a wuya. Shine kullu insanin alzamnahu da'irahu. Suka ce har yau abin da muke so ku fahimta, hisabi da mizani da siraɗi duk wata ma'ana ce, ba wani abu ne a aikace. Allah cewa yayi shi hisabin nan da ake cewa hisabi hisabi, daga sadda aka yi maka tambaya ko aka umarce ka kai rubutu ka gama, aka baka ka duba ka ga result ɗin, kai ɗan aljanna ne ko kai ɗan wuta ne, to ai hisabi ya ƙare. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau kai ne za ka yi kanka hisabi, hisabin da za ka yi ka karanta ka gani ya isa ka hisabi. To an ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, wani hisabi kuma ne za a yi bayan wannan? Haka su agunsu waɗannan abubuwa guda uku duk ma'anawiyatu ne, ba hissiyatu ba ne yadda mu muka ɗauka. Ba wani abu ne hissi yadda mu muka ɗauka. To, ala ayi hal, ina kawo irin waɗannan rigingimu saboda abu biyu. Na farko dai motsa himmar neman ilimi. Mutane kar a bar abu a rufe, maganganu na ilimi a motsa su, jama'a su san akwai su dan su neme su. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi. Wannan shi zai ba da damar abin da ake ce tabahhur a ilimi. Mutum kullum yana da san abin da ya gani a risala shikenan sai ya tsaya iya nan. A ajibu masa akwai wata, akwai bayan watan ma da wata, ita ma bayanta da wata, sai ya gane cewa nan mabuɗi ne, amma da raguwar ilimi ya neme shi domin ya ƙaru da abin da ilimi yake ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, zamanin da muke ciki yanzu Allah ya kawo mu masu ganin cewa su ne Imamu Maliku. Kai ba ma su ne Imamu Maliku ba, shi Maliku mutum ne, namiji ne, su ma maza ne. To irin wannan rigimar da a dinga fito musu da ita don a gaya za su sai su fahimci me yasa dan buɗe bai ce Maliku namiji ne ni ma namiji ba ne. Ya tsaya iya abin da Maliku ya yi, tare da duk irin faɗin da ya yi da tabahuri da ya ilimi, sai da ya ƙure malaman ƙasar nan, ya tafi ƙasashen ƙetare, jami'o'in nan na Sugai, ya tafi har Agadas, ya je kuma nan duk irin iliman da suke na fununu na Arabiya da na Islamiyya ya ƙure su, amma yana nan a ƙarƙashin ɗa'ar Malikiya. Kai ne yanzu ka zaci ko wani bai gidaje ni shi, kai ko yanzu ka ji kanka ya waye, ba waye wadda kanka ya duhu kanka ya. To amma ta inda za su sani shine a dinga fito musu da daka jama'a. Fa man saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa yayi nauyi, da aka suka ce gashi mawazinu, aka ce kuma man saqulat, wannan mufradi ne, wanda mizanansa suka yi nauyi, sai nuna mizanan nan dai mufradi ne. Fa ulaika humul muflihun, su ne muflihai, wato marabauta. Allah ka sanya mu ciki. Wa yutawna sahaifahum, za a ba su takaddun su, ma'ana a littattafan su, shine wannan kitabahum, kitabahum ɗin nan. Wa amma man tuqi kitabahum bi yamini, Bi amalihim, rubuce da ayyukansu. Wa man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi kitabahu yana fassara sahaifahu, ma'ana sahaifahu ay kitabahu, da aka yi launanta jumlar a can ya ce sahaifahu ne ya ce kitabahu. Man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a masa hisabi sassauka. Allah kai mana hisabi sassauka. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi manzo Allah ta yake cewa kullu man husiba uqiba, wanda aka yi hisabi sai ya shiga uquba. Sai ta ce ya zami da faɗin fa sofa ya sabu hisaban yasira? Yace zalikal ardu hisaban yasira, ba hisabin ake nufi ba, ardu ake nufi, ardul amali, a bujiro da aikin ba tare da an bincika ba, kawai gashi nan dai kai da halinka, kai da halinka, kai da halinka, tashi ka tafi. An aka ce ku tsayar kifuhum innahum mas'ul, lamari ya lalace, ku sauke kwantenar a buɗa, to ba a nufi ka tsira ba. An zo da ita ka gaban ka ya faɗi a ce tashi je ka, to hisaban yasira kenan. Allah ta'ala kai mana. Amma nan ce kitaba wara a zahrihi, wanda aka bashi littafi ta baya, to nan sun sassaɓa ta baya, hannun da a mayar baya. Wata riwaya tana nuna kuma bankara shi za a yi ya fita ta baya daga ƙirji ya karɓa ta baya. Allah ka tsare muka kare. Fa ulaika yaslawna sa'ira, waɗannan yan za su shiga wuta. Sa'iru nan suna ne ga dukkan wuta a bisa mafi rinjayen magana, amma wasu daga malamai suna cewa wuta ce mai suna sa'ira. Huɗa ma da Allah ce narin layil muqada allati tadalu ala al, ita ma wuta ce mai zaman kanta. Haka nan da yake cewa laza naza'atul lishawa, ita ma wuta ce, kuma kowace yadda aljanna take da irin gararta, ita ma wutar kowace haka take da nau'in azabarta daban. Allah ka kare mu. Wasu sun ce a wuta ce, wuta ce guda ɗaya amma ɓangare ɓangare, wasu sun ce kowace daban ce. Haka dai almuhim abin da ake so bawa ya kudure akwai wuta. Allah ka tsare mu da ita. Wannan sirada haƙun, ya kudure cewa a sirada siradi haƙun gaskiya ne. Saɓanin mu'tazila da na kawo muku yanzu, suna cewa siradi ba gaskiya ba ne. Ya juzu hul ibadu, bayan za su ƙetare siradi bi ƙadari amalihim, gwargwadon kyan aikinsu ko muninsu. Annabi yana cewa wani zai wuce kamar walƙiya, wani zai wuce ma kamar ƙiftawa ido, har ma bai san ya wuce ba. Allah ka sanya wuce. Wani zai wuce a hayi kan ingarma, wani zai tafi da ƙafa, wani zai rarrafe, wani zai ja gindi, wani zai tafi kan fuska. Kuma a haka ya bi riza kaifi, ya bi gashi siranta. To nan ne mahallin rigimar su mu'tazila. A haddu min as-saifi wa adaqqu min ash-sha'ara, saboda hadisin da ya zo cikin Muslim. To duk da wasu daga malaman ma suna cewa hadisin mursali, wasu kuma suna cewa mawqufi ne kan Abu Sa'id al-Khudri ana a malaman mu. To amma yana da hanyoyi da yawa da yasa malaman mu suka ƙarfafa magana dan gudun kar a kafirta da shi, ya zama na an kafirta da ɗaya daga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi. Da ka kudirewar shi ne yafi zama lafiya. Ko da ka karanta wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ka dai kudire, domin in ya inganta akwai ka gafirta da shi, imanin ka ya tawaya. Allah ka datar da mu gwargwadon ayyukansu. Fanajuna mutafawitun, za su tsira bisa fifita fi sur'atin najati, wajen sauran tsiran alai kan siraɗi, min nar jahannama, daga wutar jahannama. Da yawa sun ce shine ma'ana wa in minkum illa wariduha, ai sirati ana ce a kanta aka daura shi. Kana ala rabbika hatiman maqdiya summa nunajjil ladina amanu Wani ya ce kafaru. Eh, sun to wani ya ce kafaru. Na ji kamar wani ya ce na Najeriya ne kafaru. Wa nazara zalimina fiha jisiya. Allah ka tsare mu. Da haka nan na gaya muku rigingimun su ta kan ita wuta ma a ina take ne. An ce kasa ta bakwai gaci, to kuma an ce siraɗi kan ta yake daga an tsirga ga za a dira aljanna. To ya aka yi haka? Wannan ya nuna makuta ne, kuma la'arabu ta nuna makuta ne. Mazauna ta katangar la'arabu za su ji wucin aljanna da sanyin ni'imar ta su ta munna, za su ji wucin wutar da zafin azabar ta su ta la'anar ɗan wuta. Wannan ya nuna makuta ne. To zantuttuka dai ga su nan, ga su nan, ga su nan. Mafi kyau a bar wa Allah haƙiƙar abin a yi imani da shi. Wa qaumun aw baqatuhum fiha a amaluhum, wasu mutane kuma a amaluhum ayyukansu aw baqatuhum fiha ta halakar da su fiha a cikin wuta. To ƙarshen zance, suwa za a yi wa suwa ne ne magana hawa siraɗi, kowa ne zai hau hisabi, kowa ne za a yi wa mizani, kowa ne za a yi wa ko wasu ne. Dalilin rigimar shi ne, shi dai Allah iri biyu yake faɗa. Amma manuta kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, amma manuta kitabahu bi shimali fa sawfa yad'u sabura. Haka yake? To sai suke cewa allazi suwaye allazina manuti kitabahu bi yamini, musulmi muminai, a cikin su akwai masu saƙo, su kuma za su shiga wuta. Shi kuma nasi abin da ce inda ka karɓa da dama shi kenan ba maganar wuta. Ya sabi sabon yasira yan kalib ila alihi. Su waye za su karɓa da hagu bishimali? Kafirai kenan. To a su ma daga nan wuta ne, babu wani zaɓi. Inda da hagu mutum ya karɓa, Allah kiyashe mu, zai tafi ina? Zai tafi wuta. Inda dama ya karɓa fa zai tafi aljanna. Sai ka ce to ina masu saƙo? Su ba kafirai ba ne, balle a sa su a cikin biyamin bishimalihi su tafi wuta. Su kuma ba masu ɗa'a ba ne, balle a sa su biya mini su tafi aljanna. Ina suke? In ka sa su biya mini to babu maganar wannan sabo ya tashi, da haka magana za a azabta mai sabo babu ita kenan. In ka ce a cikin bishimali suke, to babu maganar mai sabo zai shiga wuta ya fito, kafiri ne shi, a cikin kafirai yake, kawai wuta zai shiga. Ko ba magana cewa mai sabo za a yafe ma, da akwai wanda mai saban ne za a yafe mai ba zai shiga wuta ba. Duk wanda zai zama babu ita. To yana cikin tambayoyin mu'tazila, wa za a wa awan, waye ba za a yi wa ba. Na ɗaya ke da na biyu, akwai wanda nasi ya nuna masu ba za a yi musu awon ba, to a wani gun suke? Bila hisabin wala iqabin wala azab, ya inganta hadisi. Za su shiga aljanna ba hisabi, ba iqabi, ba azabi. To a ina suke kenan su? In dai sun zama za su shiga bila hisabin, to ba za su cikin allazina an yutuna kitabahum bi yaminihim, domin wannan hisab an musu hisaban yasira, ba lai kuma suka sa su a can. To su irin waɗannan a ina suke su kuma? Wanda su an ware su ba hisabi kansu, walau yasiran an ce babu. Wannan masu laifi ina za su shiga su kuma? A mumine za su shiga ba maganar laifi, a kafirai za su shiga ba magana cewa sun yi aikin kirki ko a yafe musu ko a wanke su su fito. Wannan ita ma wata rigima ce babba. Ina idza atba'u dalil? A ba su ba. Ai gashi yanzu shi muke.
Ai mu ne ba su ba. Wato wannan abin da yasa makaranta a mutaba'atu dalil, ai abin nizar wannan makarantar ke, kuma da irin wannan ne masu rabo suke ganewa su shirya, su rabu da yan iza su halaji su tawo cikin atba'ud dalil. Makarantar iza su halaji su ba za ta kai ka ga tudu mun tsira ba, saboda duk wannan sahal hadisu ne. Atba'ud dalil kuma shine magabata abin da suka rinjayar da suka tace suka fitar na ilimin haƙiƙa daga waɗannan iza saha ɗin, abin da iza saha ta fitar bisa tahariri na ahlul ilmi, ba na masu naɗa kai ba. To wannan shine atba'ud dalil kuma. Allah ya sanya mu ciki. To saka ma cewa iza sa hadisu ku tambayo mana su. Shi dai Allah biye faɗa, biye mini bi shimali. To akwai wanda ba a wa awan suna ina, akwai waɗanda su kuma duk a inda ka sa su ba za su dace da gun ba. Muminai ne ba za ka sa su cikin kafirai ba, kuma masu saɓo ne ba za ka sa cikin muminai masu da'a ba. To su ya hisabin su zai zama hisabi ma dama ya zama iri biyu ne. Na uku, na huɗu da suka kawo, na biyar da suka kawo, waɗanda su za a alƙiyama da su amma ba su ma da aikin da za a auna, kamar wanda suka mutu kan balaga. A ina suke? Su babu aikin da ko a yafe ko a yau au. Su kuma ina suke? Tunda mutum biyu ne da yan aljanna, yan masu shiga aljanna ko wuta. Hisaban yasira biya mini aljanna, bishi mali wuta. To irin waɗancan su kuma ta ina za su shiga, ta ina tasu makomar take? Ina jin na mance wasu ma. Tabbas lallai na ma mance wasu. Mu'tazila sun kawo wajen nau'i tara ne, ni kuma yanzu na tuno biyar, wanda suna cewa kowanne a ciki yana buƙatar a ji ta ina zai fita. To da haka yan za su halaji su suna da aiki, su tafi a hankali, in ma sun so su girka da gudu, mu ɗin zan biyo su a hankali, kuma duk gudun da suka yi za su yi hakimutar da su. An fahimci wannan? Su gama guje-gujen. An fahimci me nake nufi? Ku ƙyale su su ta guje-gujen, mu tafi a hankali. Ana nan, ana nan, ana nan, za mu tadda su suna haƙi. Ba za mu wuce su ba, a za mu yi da su a warware ta, ai da waje. Abin da nake nufi su guje-gujen wannan duk yayin da suke da wannan haɗamar wawasan da suke matasa, ku kyala matasan nan muna tafi sai sun nadama shiga su wannan tafiyar. Ba dai a tabawu dalili suna tafi baya ba, to za su sha mamaki. Sai ka ce me ya raba ni da malikiya na shigo rigimar da na rasa mafita. Gwamma matin yanzu ka dawo, amma ka gama guje-gujen ma in ka ki za mu tadda kai. Ba kai dai za sa hadisu ba, to za mu ta zuwa ma da iza sa da za ka sai kanka ya kusa bindiga. Allah ka shirya. Nawa yanzu? Lokaci ya tafi. Wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya kudirce imani da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, cewa akwai tafki, tariduhu ummatuhu, al'umma annabi za su ji. La ya zama uman shariba minhu, wanda duk ya sha ba zai kishirwa ba. Allah ka shayar da mu. Na yi muku karatun saɓani kan a ina yake, kafin siraɗi ne, bayan siraɗi ne, a cikin aljanna ne. Mafi rinjaye bayan siraɗi ne kafin aljanna. Bayan siraɗi kafin aljanna shi ya fi shi hujja ta fi nunawa. Wa yuzadu anhu man baddala wa gayyara, yuzadu za a kore anhu gaburan alshan wannan tafki, shan ruwan wannan tafki, man baddala wanda ya canja, wa gayyara ya sauya. To annal imana qaulun bil lisan. Anan kun san duk sanda aka zo nakan ja burki anan ne bayani wani abin da zai nuna muku Wato na'am, malamai suna da uzuri a da, amma a yau ba su da shi. Kun ga yanzu gashi Mallam Abu Zaidin Abdullahi bin Abi Zaidin, Abu Muhammad, afwan, Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala, ai ya ji yayi ƙoƙari ya nuna lalle akwai tafki, ya kuma yin ƙoƙari ya nuna cewa lalle tafkin nan a na manzon Allah ne. Bai la'akari da riwayoyin da wasu suka yi ƙoƙarin cusarwa ba a nuna ma kowane annabi yana da shi. Saboda me? Akwai wasu 'yan riwayoyi da aka yi ƙoƙarin ƙaƙƙarawa, ai da annabi ma yana da tafki. To idan shi wannan mun kashe mai jikoki ya ce ba za mu sha nasa ba, za tafi mu sha na wani. An yi ƙoƙarin haifar da wannan, kaga bai ɗau wannan rigima ba. A'a, na annabi ne kawai, su ma annaban san musu zai ya yi ƙoƙari ya kuma nuni da cewa akwai boda da za a hana su sha ba. To a inda za a yi masa uzuri da bai iya faɗa suwaye ba, a nan fa za ka yi uzuri, domin Ƙairawana tana Tunis. Sadda ake rubuta wannan littafin, Ƙairawana tana Tunis. Tunis tana ƙarƙashin mamlakar Andalus. Andalus kuwa gunduma ce daga cikin masarautun Banu Umayya. Khalis babu gaurai, khalis babu gaurai. Za a mai uzuri ko ba za a yi ba? To amma a yau mu muna da uzuri? Ba mu da uzuri saboda abu biyu. Da farko dai ba masarautar Andalus, babu Banu Umayya, ba wannan daddatse gaba, ba wannan rataya. Dan me ba za a faɗi gaskiya ba bayan babu wani abun tsoro? Na biyu, rashin sanin wannan abu ya sa matasa na shiga wahabiya. Me yasa wahabiya suka matsa lamba kan wannan? Saboda babban abu ne da yake tonar sirrinsu ga wanda bai san su ba, yana tonar asirinsu. Me ya jawo shiga wahabiya? Wallahi rashin sanin yadda ta faru ta kafu. Da ka gani ya ɗan ɗariƙa yana wahabiya bai sani ba. Kana kare Banu Umayya, wahabiyanci kake. Gwamma ma kai wahabiyar, domin wancan tushe ne, wannan reshe. Haka samu da yawa har a cikin shehunnai, saboda abin wato abin nan banke-banken da aka yi abin sai Allah, shekarun sun ja da yawa, har gaskiyar ma ta riga ta ɓace, sai da ƙyar ake iya sunsunarta. Al'amarin da ya jawo za ka ga wani ba bisa sani ba, amma yana dafa wa magautansa bai sani ba. To alhamdulillah, tafiya ce ta kai ga tafiya, tune-tune suka kai ga masayar turare, ya zama na dole mai wahabiya bayanin wannan hakika ta su, cewa na'am, an saka kwan wahabiyanci a ka iya cewa ranar fatuhu Makka, kuma kafin nan ma ka iya tura shi tun kafin fatuhu Makka, yadda ya zo a cikin riwayoyin da na kawo. Ana tafiya, manzo Allah ya wuce wani mutum yana ta ibada a cikin sahabbai, sai da ya je gida ya zauna ya ce, kun ga mutumin nan, ku je ku kashe shi. To ranan ne wannan mutum da ya tsallake ba a kashe shi ba, to ranar aka kyankyashe kwan wahabiya ranar ne. Shi ne amsar da za mu tafi kanta kwanan nan, za ku zo kanta cikin muƙaddima, irin abubuwan da ba sa son ku ji. Da Ibn Taymiyyah ya matsa lamba, abin mamaki shi shi'a ba su bashi amsa ba, su samu amsa da za su bashi ba. Gashi tambaya ce da amsa ta tafi komai bayana. To amma alhamdulillah atba'u dalili sun fito musu da sun ba Ibn Taymiyyah wannan amsa. Da an matsa matsa zai ce ai hawariju har ta'annutin su, har kazansu, har kazansu, sun yadda da sayyidina Abubakar, sun yadda da Sayyidina Umar, ba su yadda da Ali ba, sun ce fasiki ne. Wannan zagi ne a kasuwa, fakewa yake maimaita zagin yake dan yana jin daɗin sa. Sai ya ari bakin ya ce hawariju sun ce fasiki, ka nufi kalma kansa tsaye ka ji yana magana ne wai da yaran hawariju, inda yaran wani kake magana za a gane. Sun yadda da Abubakar, sun yadda da Umaru, amma ba su yadda da Ali ba, sun ce fasiki ne. To A muqaddima wannan magana ya faɗe ta a Minhajul Biɗa, ban san adadin ta ba. Ya mai da ita makami. Wai khawarij su za su shaidi ma na Allah, waɗanda su Allah ya fi tsana ya tsinewa a bainal mala'i, da riwayoyi daga manzon Allah da ayoyi ma da suka sauka kansu, kuma da su ake wanke al'umma. Na ce masa, yadda kake cewa bari ka sa rigar Yahudawa domin ka ba wa Kirista amsa, ka saba misali da amsar da Yahudawa suke ba wa Kirista game da Annabi Isa da haihuwarsa. Haka yake cewa. Na ce, ya za ka yi da wanda ya sa wannan riga? Shi kuma ce ina yadda suna girmama su, suna girmama Sayyidina Abubakar, suna girmama Sayyidina Umar, amma saboda an ce su kashe shugabansu ne ba su kashe shi ba. Annabi ya ce su je su kashe, ba su kai, suka kasa, baƙi suka yi ba, amma sun kasa yadda ya inganta a gunmu a littafanmu. Su ce na me yasa suke cewa alfasiki ne? Saboda annabi ya ce shi ya tadda shi sai ya kashe shi. Kallon su nace ba na amsa, me za ka ce musu in suka gaya maka wannan? Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin. Ina abin rubutu? Duk da lokaci ya wuce dai mu taba ko baiti ɗaya. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya Allah. Ina jawhara nan?
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kwari. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.